I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 30 ga watan Agustan shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman yanzu kam muna iya cewar wasannin da za a murza. Gasar ajin Premier akwai karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham wanda dole za mu duba na tsanaki dangane da wannan kara. Za mu dubi bayanai dangane da kasuwar musanyar ɗan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Dan kamar da shugaban magoya bayan ƙungiyar Abubakar Umar ɗan kanki ta so na gaba dangane da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, abubuwa suna faruwa kenan a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za ka ji shin ina Xavi Simons, me yake faruwa da Facundo wato Buonanotte na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Akwai bayanai a daidai wannan lokaci kan lamarin ɗan wasa Alejandro Garnacho na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, duk da Chelsea take ƙoƙarin ɗauka a daidai wannan lokaci kafin a kammala wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea gabaki ɗaya. Kafin mu leƙa birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United dai to bayani kan makomar mai horaswa Ruben Amorim tana nan tana kas tana dabo a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma Amorim ya mai da martani dangane da bayanan gabaki ɗaya. Kuma dai bisa ga dukkan alamu yanzu kan muna iya cewar zama daram dam a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Da za mu dubi bayanai dangane da Manchester United, kasuwar musanyar ɗan wasa, menene abin da yake faruwa. Bayani kan makomar Kobbie Mainoo bayan kalaman mai horaswa Ruben Amorim ba'asi kan ɗan wasa wato Rasmus Højlund da shi ma yanzu haka makomarsa ka sani tana ƙas tana dabo ne a cikin sansanin wannan ƙungiya. Da za mu dubi bayanai kan yunkurin Manchester United na ci gaba da cefane a wannan kasuwa har da tako saka da yake gudana kan makomar ɗan wasa Antony na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Daga nan sai mu nausa birnin Madrid ƙasar Spaniya ƙarfe 8:30 karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Muna ɗauke da kalaman mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ta Real Madrid har da ba'asi kan kasuwar musanyar 'yan wasa. Shin Real Madrid ɗin ta kammala cefane ne a wannan kasuwa koko da saura? Duka dai mai horaswa wato Xabi Alonso na Real Madrid ya ba da cikakken bayani kan wannan lamari a wato tattaunawa da ya da manema labarai. Kasance an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. To za mu ji kalamai daga bakin Alonso a daidai wannan lokaci bayan tattaunawarsa da manema labarai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu dangana birnin Barcelona tunda mun je ƙasar Spaniya mu makale a sansanin Barcelona ƙwarai da gaske. Akwai bayani nan ma kan makomar Fermin Lopez. Ka sani akwai bayanai kan makomar Fermin Lopez musamman a kwanakin baya bayan nan har ma da Marc Casado duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Ga wasu bayanai da suke tabbatar da cewa Gavi na Barcelona ya samu rauni a sansanin atisayen ƙungiyar a daidai lokacin da ake dakon cewa wannan kakan wasa ita ce kakar da ɗan wasan zai ƙoƙari na ganin ya ƙara karɓar gurbin taka wasa a tsakiyar fili na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Kafin kuma mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato Arsenal gabaki ɗaya a shirye-shiryen su na karan batta da za su yi a ƙarshen wannan mako, tunda ka sani hankalin Arsenal yana cikin wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa. Ɗaukan ɗan wasa Piero Hincapié, shin ina zance kwana? Za ka samu cikakken bayani har da raunukan jerin 'yan wasa. Kai Havertz, Martin Odegaard, ɗan wasa Bukayo Saka, duk mai horo Mikel Arteta ya ba mu cikakken bayani kan waɗannan bayanan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Liverpool ma ka sani suna yunkurin cefano Marc Guehi da ɗan wasa Alexander Isak, duk akwai cikakken bayani a cikin sassanin ƙungiyar idan ka kasance tare da mu a cikin wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaske, har ma da kalaman mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Za mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, makomar jerin 'yan wasa, Savinho, Manuel Akanji duka na ƙungiyar ta Manchester City, yunkurin ta na cefano mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, har ma kalaman Pep Guardiola a daidai lokacin da suke shirin tunkaran Brighton. Ya ba da ba'asi kan maganar raunin ɗan wasa wato Aish Nuri. Ya ba da bayani ƙwarai da gaske dangane da Rodri bayan ya tabbata cewar ƙasar Spaniya ta kira shi domin ya koma fagen daga wannan ƙungiya da ci gaba da murza mata leda a wasanni da za ta fafata ƙwarai da gaske a hutun wasannin ƙasashe na watan Satumba da ake shirin tunkara bayan wasannin ƙarshen wannan mako ko shakka babu. Alhajin Allah, akwai aiki ja a kai na ga maka jan aiki makwa dan duk ƙungiyoyin nan na ga maka akwai ina ga na yi rubutu ya kai feji A radin Allah kuwa akwai bayani ƙwarai da gaske, amma kafin mu tsunduma dole mu tura saƙon godiya ƙwarai da gaske na musamman ga Nura Wailara na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, wanda mun karɓi saƙon datan ka. Yawa kuma dole za mu tsunduma Barcelona, kuma za ka ji bayanai idan ka kwantar da hankalinka cikin ƙanƙanin lokaci ma kuwa. Ba tare da na ɗauki lokaci ba za ka samu bayani kan ƙungiyar ka. Abubakar Umar ɗan Kanki, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar da ya saba duk shekara, ka san dama tabbas akwai tabbaci na samun rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mai ɗauke da sunan shagonsa a jiki. To wannan riga da haka ma ita ce a jikina dan ba wuta ne ba. Na ga maka da dole zan fito a faifan bidiyon nan kuma dole a gabatar da rigar nan, amma kar ku damu, Allah kai mu gobe. Eh, insha Allahu babu kama kafan yaro, tunda gobe za a buga wasanni da wuri, dan haka zan shirya da wuri yadda kafin a kashe janareta ma zan yi surutu na in gama. Dan kasan NEPA yanzu na ga suna mana wulakanci, har yanzu haka ba wuta ba. Haba da Allah. Za mu tura sako NEPA su zo su kunna mun yanda za a su dinga samun wuta a kodayaushe, in ba haka ba akwai tashin tashi na gaskiya sosai ma ko bai kamata suna katse ko aiki ba. A bai kamata ba. To muna godiya da ƙoƙarin ka Abubakar Umar ɗan Kanki, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci kuma a wannan shafi na Kurra TV. Ƙarfe 12:30 dole mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea karawanta da Fulham. 12:30 wasan hamayya ne na birnin London a filin wasa na Stamford Bridge. Alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a tarihin daga baki ɗaya wasannin da ta buga da Chelsea kashi 8.3 kaɗai suka taɓa samun nasara. Ko in ce wasannin da suka buga da Chelsea kashi 8.3 kaɗai Chelsea taɓa yin rashin nasara a wasan da ta tunkara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Nake to sun samu nasara ku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham kashi 8 tsakaninku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kaga an samu damuwa. An samu damuwa, wannan ana iya cewa ba ko da dama ga baki ɗaya a wannan kara ko na minti guda, la'akari da irin waɗannan alƙalmar ƙididdiga da muke samu. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa rabon Chelsea da ta buga wasannin ta guda biyu na farkon kakan wasa a gida ba ta yi nasara ba tun kakan 2002 zuwa 2003. Lokacin ma fa an haife ni. An haife ni ido na biyu lokacin. Yauwa kawai dai ban girma ba ne sosai, amma daga nan ma ban daɗe ba na fara kallon bol, tsabar mai da bala'i an ga maka. To tun wannan lokacin rabon Chelsea da ya zama na cewa ta buga wasanni biyu a jere na farkon kakan wasa a filin wasa na Stamford Bridge ba tare da ta samu nasara ba. Kuma ka sani wasannin ta yanzu guda, ko in ce wasan ta na farko guda ɗaya ta filin wasa na Stamford Bridge kunnen doki suka yi da Crystal Palace 0-0, babu ƙwallo a raga. Yawa yanzu kuma za su karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Fulham a wannan wasa. In baka manta ba, kakan da ta gabata Fulham ta dangana filin wasa na Stamford Bridge a watan Disamba. Ta samu nasarar doki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan kara da suka yi a wasan hamayya na birnin London. Alaman tambaya halin yanzu shine, shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham za ta dora daga inda ta tsaya ne, ko kuma yaya lissafin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci? Chelsea makon da ya gabata ta nuna wa duniya cewa ba wai Cole Palmer shine kaɗai ɗan ƙwallon da idan babu shi a tawagar Chelsea ake fuskantar tashin hankali ba. Ta nuna wa duniya cewa ko ba Cole Palmer za su iya, sun nuna duniya cewa za su iya zira ƙwallo da dama ko da babu Cole Palmer a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. To sun taka rawa karawansu da West Ham United in baka manta ba. Shegen duka suka yi West Ham, sun zira ƙwallo ɗaiɗaiɗai har guda biyar, amma West Ham ɗin nan dai kai da Allah, ko ni na haɗa ƙungiya a nan Kaduna dai ba za su ci mu ba. West Ham shiriritar banza ne da Allah. Haɓa shirme ne. Shirme ne da Allah, haɓa kai da Allah, shirme ne, shirme ne. To shine bayanin. Yau amma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ana iya cewa wannan wasan ya kasance wasan da ya dace da irin abin da take buƙata irin wannan lokacin, dan tana buƙatar irin wannan wasa ne da washe kafa ɗan wasan ta su taka rawa, kowa ya samu ƙarin ƙwarin gwiwa domin ci gaba da tunkarar wasanni ta hanyar da ya dace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma shine abin da suka samu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Manyan 'yan wasan ta irin su Joao Pedro duk sun taɓa zare, ɗan wasa Pedro Neto shi ma ya zura ƙwallo a raga, Enzo Fernandez, Moises Caicedo, Trevoh Chalobah duk sun zura ƙwallo a raga. Wannan zai bunƙasa ƙwarin gwiwar duka waɗannan jerin 'yan wasa da na lissafa domin ci gaba da tunkarar wasanni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take murza a daidai wannan lokaci a gasar ajin Premier. Ita ko West Ham United, ko in ce Fulham ɗin, ta ɗauki kanta ne ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sun dai karɓi maki kawai shine abin da za a ci, sun karɓi maki kuma sun yi ƙoƙari duk da kara da manyu yanzu dai ko ni na haɗa ƙungiya a Kaduna nan dai da Allah da Annabi, haba da Allah. Za mu ci su minti nawa ne. Amma kuma damuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a daidai wannan lokaci shine ɓangaren tsaron bayanta idan ba ta gida. Da na ga alƙalmar ƙididdiga abin ya bani mamaki, saboda alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa rabon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta samu wasan da ta fafata a wajen gida ba tare da an zira mata ƙwallo ba, ana maganan wasanni 9 ne a daidai wannan lokaci.
Wasa tara a jere duk inda ba ta gida sai an zira mata ƙwallo. Waɗannan wasanni guda taran gabaki ɗaya, kamar da bayanai suka tabbatar, wasanni ne da West ƙungiyar ta Fulham ta buga su a wajen gida, kuma ka ga yadda lissafin ya kasance. Chelsea ba a taɓa doke ta a wasanni guda biyu, ƙungiya guda ita doke ta wasanni guda biyu a jere a filin wasa na Stamford Bridge ba. Ba a taɓa yin haka ba. Amma yanzu ne tarihi yana hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta kafa wannan tarihi. Tunda an ce wasan hamayya ne na birnin London, komai yana iya faruwa. Yawa, komai yana iya kasancewa a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu. Amma dai sai dai mu kalmasa yatsun mu, ɗora ƙafar mu ɗaya akan ɗaya, mu ɗan tafasa shayi da sanyin safiya ƙarfe 12:30. Ka san ƙarshen mako ya zo, lokacin ne safiyar mu. Muna tashi ne ma takamamme bayan sallar asuba domin ka tashi ka kalli ƙwallo, sai ka bari sai 12 ta yi ka farfaɗo. Kafin dai ka ɗan zazzaga ka gaishe da iyaye, ɗan uwa da abokan arziki, a ɗan gaggaisa a cikin gida. 12 da ɗan 15 sai ka ɗan tafasa ruwan zafin ka. Ka gane ai? Ɗan sha ruwan zafin ka mai ɗumi ƙwarai ku da gaske. Daga nan sai ka shiga kallon ƙwallo kawai malam. Daga nan kuma sai abin da hali yayi. To za mu yi dakon wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da West Ham, ko in ce da Fulham. Ya West Ham ɗin nan suka makale a baki na ne. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan babban wasa ne. Eh, babban wasa ne, tunda wasan hamayya ne sai abin da aka gani kawai. Enzo Maresca, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, shi da kansa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci za a yi ya kamata a yi tsammanin ababe da dama a kasuwar musanyar ɗan wasa suna iya faruwa a kodayaushe, musamman idan kasuwar tana buɗe. Abinda mai horaswa ce kenan. An tambaye shi kan Alejandro Garnacho, yake tabbas ya ji a jikinsa cewa Alejandro Garnacho yana nan a tsakanin filin wasa na wato Stamford Bridge, inda sansanin atisayen ƙungiyar, kamar da mai horaswa ya bayyana. Ya dai ba da tabbaci ne a kaikaice na cewar sun sai Alejandro Garnacho kawai, shikenan magana ya riga da ya kare. To damuwar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yanzu ba Alejandro Garnacho ba ne. Saboda sun sani Alejandro Garnacho yana aljihunsa tun tun tun, wannan mallakin su ne tun kafin a ji ko ina a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, sakamakon cewar sun bashi tabbaci kuma sun ce jira ƙungiyar ta Chelsea duka yayi wannan gabaki ɗaya. Tottenham yanzu bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sha ƙasa a yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Xavi Simons daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, saboda Tottenham sai da suka jira kowa ya bacci, inda Arsenal ta shammace su akan Eberechi Eze. Lissafin bai musu kyau ba ko na minti guda, ko ba su ji daɗin lamarin ba, sai da suka jira kowa ya bacci, kowa ya bacci ƙarfe 2 na dare in ga maka. A lokacin ko da ke ni ma na yi bacci tunda na faifan bidiyo jiya da wuri, tunda live aka shi kenan an wuce wajen. So sai ma kuwa to sai da suka jira ƙarfe 2 na dare kowa ya bacci, kawai suka tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham, aka kulle yarjejeniyar fam miliyan 51.8. Dan wasa Xavi Simons bai ɓata lokaci ba, a cikin daren ya dangana birnin London, ya shiga birnin London kuma aka kama yi masa gwajin lafiya ba tare da ɓata lokaci ba. Shine bayanin kawai. Shine bayanin. Tabbas Chelsea ta masa bayani, ta ce ya jira za su ɗauke shi kafin kulle wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, amma ina, Simons ya ce da ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham ta kira shi ya amsa kira ne kawai. Ya tashi ta fito. Maganan gaskiya, ana tafiya kasuwa tana ƙara ƙarewa. Ku ba ku zo kun yi tayi ba, ku ba ku sayi ni ba. Kuma gashi Christopher Nkunku da aka yi alƙawarin cewa idan ya tafi shine zai buɗe ƙofa ɗan wasa Xavi Simons ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Chelsea bata yunkura ba. Ta makale. Ta makale kan wannan lamarin gabaki ɗaya. Yasa shi kuma Simons ya ce to dan yan makaho ta nuna a hannunsa. Aka ce wai menene ɗin da ya shiga hannunka shine, na manta wannan Hausan wallahi tallahi. Na manta wannan Hausan gabaki ɗaya. Tsuntsun da ya shiga hannunka shine tsuntsu ko abincin da ya shiga hannunka shi wani abu ne makamancin haka. To shi abin da ya shiga hannunsa shine nasa. Shi yasa ya riƙe abinsa, magana ya riga da ya kare. Tana hannunsa, ya zama na cewar yana da ƙungiya kuma ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham yanzu. Ya yi watsi da lamarin Chelsea. Chelsea an bayyana cewa tana da 'yan wasa da dama a cikin lissafin ta wanda take son ɗauka a wannan kasuwa domin cike wannan gurbi na wato na shi Xavi Simons ɗin da Christopher Nkunku ya tafi bari a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, Chelsea ta motsa, tana motsa kuma ta kammala ɗaukar ɗan wasa Facundo Buonanotte na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a daidai wannan lokaci. Buonanotte ɗan wasa ne wanda Balarabe ne ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Leicester City, kuma Chelsea yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta ƙulle yarjejeniya domin cike wannan gurbi da Xavi Simons ya tafi bari a daidai wannan lokaci. Yarjejeniya ce ta aro. A ransa za su ɗauka na kakan wasa guda, kuma suna da daman da za su iya tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City domin ɗaukar su akan yarjejeniya na dindindin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ta ƙi sahalewa ne su saye shi tun yanzu, sun ce a'a ina ba zai yiwu ba, sai dai a jira kasuwa mai zuwa a ga yadda abubuwan za su kasance.
To kaji wanda ya maye gurbin Xavi Simons a cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar da waɗannan bayanai suka nuna. Ka shi ma Nicolas Jackson a cikin sansanin ƙungiyar ana ganin tabbas wataƙila ba zai bar ƙungiyar ba, amma yunkurin Bayern Munich a 'yan awannin da suka gabata na tayinta na euro miliyan 13 shine abin da yake tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci tana iya rabuwa da Nicolas Jackson ɗin kafin rufe wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Chelsea ma iya saka da Allah hayaniyar su da yawa. Mu je sansanin mun zan ɗan taƙaita bayanan ne saboda in samu sauƙi ni ma kawai gabaki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United karawa za ta yi da Burnley a filin wasa na Old Trafford da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ka san me, ni ban tsaya na yi wani bincike kan maganar shirin wasan nan ba gaskiya. Saboda ba abin da nake tsammani saɓanin Manchester United ta casa Burnley a karawan da za su yi a gaban magoya bayan ƙungiyar a filin wasa na Old Trafford. Amma matsalar shine, matsalar guda ɗaya a daidai wannan lokaci ita ce da na tuna Grimsby sun doke Manchester United, na ce to fa kaga babu tabbas kenan akan duk abin da ma za mu faɗa mu ce Man U ya kamata su jajjike ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley su musu shigen duka. Kuma gashi makon da ya gabata sun doke abokansu da suka tsallako tare da su daga gasa mai daraja ta biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland, a filin wasan su ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka tabbatar. To yanzu dai Old Trafford za su, kuma ina ga a tarihi ma in ba kuskure nake ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley sau ɗaya ta taɓa doke Manchester United a filin wasa na Old Trafford gabaki ɗaya. Ƙarƙashin jagorancin Amorim babu abin da ba mu gani ya faru ba. Yau babu abin da ba mu gani ya faru ba. Yau magoya bayan ƙungiyar musamman Idris na ƙungiyar ta Manchester United cewa ke ina kare Amorim, wai me nake ganin Amorim yake ne yana da nake goyon bayan sa. Adalci ka gani masu horas wannan ba wani lokaci wallahi sai ya tsaya kalli abu ta fuskan su kafin a fahimci me suke ƙoƙarin yi, kuma a musu uzuri a ba su lokacin da ya dace. Magana ta domin Allah kenan. Bayani shine ana ta maganar salon wasa, ana ta maganar dabarar wasa, dan Allah bai tanaga aka kore shi. Da na wannan salon huɗu a baya, uku a tsakiyar fili da uku shi ya buga a kore shi. Ɗan ƙwallon kuma su ne Amorim mutum huɗu kaɗai ya sai a cikin wannan tawagan yanzu yanzu, kuma su ne 'yan wasan gaba, kuma su ne muke taiba mu ce Mbeumo yayi kaza, Matheus Cunha yayi kaza, Benjamin Sesko ne har yanzu bai fahimci lissafi ba. Ko karawansu da Arsenal Patrick Dorgu ya ƙoƙari. Magana ta domin Allah. Yanzu dai bari mu dubi kalaman Amorim kan mu tsinduma kasuwar 'yan wasa mu ji shin menene abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amorim ya ce magana da ake ta na zai aje aiki, zai aje aiki, ya ce ba wannan magana. Ya ce shi ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar kuma zama daram dam babu wani sauyi akan wannan lissafin a cewar mai horaswan a daidai wannan lokaci. Kuma ka san me, Amorim ko mutum ne wanda in an buga wasa ko kafin a buga wasa duk lokacin da yake gana da manema labarai yana magana da su ne kamar magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United shi ma, wanda abin da ya kamata kenan. In har yana kallon abubuwa a wannan ɓangaren ya zama da cewa 'yan wasan sun fara kallon abubuwa ta haka, to duk da za su tashi su buga ƙwallo. Magana ta domin Allah kenan. Saboda kamar yadda na ga wani ya faɗa kuma maganar gaskiya ne, duk da a wasa a shirme aka faɗa, 'yan wasan ƙungiyar wato ainihin da suka mai da hankali a ƙungiyar ba su kai magoya bayan ƙungiyar mai da hankali ba. Wala 'yan magoya bayan Manchester United sun fi 'yan wasan ƙungiyar mai da hankali kuma sun fi son ƙungiyar ta samu nasara akan 'yan wasan ƙungiyar. Da a ce dukan za su samu irin da Amorim abin da Amorim yake da shi a cikin zuciyarsa na son ƙungiyar, da an samu sauƙi dangane da ababe da dama na ga maka. Wallahi tallahi wannan mutumin shine dace 'yan wasan ne dai kawai duka ɗan duniya ne, kowa da irin iskancinsa, ko wai a ce Grimsby da ko salon wasa bai kamata a ce mai horo son ya tsaya na musu bayanin ga abin da za su yi ba, suka je suka buga iskanci aka doke sa wannan wasan. Magana ta domin Allah kenan. Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa wani lokaci ji yake kamar ya ajiye aikin, wani lokaci ji yake kuma kamar ya zauna ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya shekara 20 a cewar mai horaswa. Shi ga dige wannan bayani ya ce wani lokaci zai ji 'yan wasan ba ya tsane su baya son ko a cikin su, wani lokaci kuma zai ji ya fi san 'yan wasan akan komai a duniyar Allah nan. A cewar mai horaswa Ruben Amorim ya ce shi haka aikin sa yake, haka yake tafiyar da aikinsa kuma haka zai ci gaba da tafiyar da aikinsa a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Amorim ya ƙara jaddada rashin jin daɗinsa da ɓacin ransa bayan abin da ya faru karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Grimsby Town. Kuma ya bayyana cewa abin da ya fi ba shi haushi a daidai wannan lokaci shine yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin ta fafata wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, amma yanzu kamar ba su taka irin wannan rawa ba. Yace a lokacin kamar sun fara fahimtar kansu sun kuma ba tafiya akan mataki guda a ƙoƙarin su na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Amorim ya ce abin da ya fi fusata shi ba wai rashin nasara ba ne, ta yadda aka yi rashin nasarar shi shine abin da ya fita masa. Yace wani lokaci gudu ma ƴan ƙwallon ba sa, kuma wallahi haka ne, duk mun san wannan. Idris kana jin wannan bayani, duk mun san waɗannan bayanan a cikin sansanin Manchester United.
Kaga Muhammad Mu'azzam ba wanda makon da ya gabata bai ce mu kuma ba, yayi shiru abin sa. Ya shugaban magoya bayan ƙungiyar daga jawabin da yake yana Grimsby sun shiga gaban su, sai kuma ya rufe fuskar sa. Bai ƙara ni kan manya ma yana nan kuwa ofisa ya ni, ofisa ya ni, haba ofisa, ai wallahi tallahi manyu sai addu'a kawai. Yawa in ji wata tace wai manyu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da tace kenan kawai. Shayau Ahmad yana ta bayani, yana ta bayani, wai yana kawai yana ga mu ɗakin gauro. Manyu me bambanci da ɗakin gauron? To magana ta domin Allah. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, mai horas da ita Ruben Amorim ya ci gaba da bayanansa, inda ya magana kan makomar ɗan wasan sa na tsakiya Kobbie Mainoo, inda ya bayyana cewa shi a nasa ƙashin kansa yana so Kobbie Mainoo ya zauna a Manchester United. A cewar mai horaswa. Gambo wai kana so ya zauna kai ma? Mai ɗan wasan dai an bayyana cewa a daidai wannan lokaci wato ɗan wasa Kobbie Mainoo, a cewar Ruben Amorim, yana buƙatar ya tashi ya jajirce domin ya yaƙin neman gurbin taka leda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kuma Amorim ɗin ya ƙara jaddada cewa ƙungiyar ta Manchester United tana son wannan ɗan wasa, kuma shi ma mai horaswan yana son sa. Ka san me, akwai wani misali da na gani mai kyau. Na ce tabbas wannan misalin mai kyau ne ga ɗan wasa Kobbie Mainoo in har yana buƙatar lokutan murza leda a cikin sansanin Manchester United. Casemiro zo farkon zuwan mai horaswa Ruben Amorim cewa aka yi ma baya buƙatar su ce masa kawai koma gefe ya zuba musu ido ci gaba da kallon su. Amma kaga da ya dage ya shiga ɗakin ɗaga nauyi, ya ƙona tamban da ake cewa yaƙi, ya sa jiki ya rame, ya aiki tukuru. Kaga da ƙarshen kakan wasa da aka zo shi ke buga musu wasanni a gasar cin kofin Europa, wasannin su masu muhimmanci. To in Mainoo ya sa jiki shi ma zai samu irin wannan damar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma dai rahotanni sun tabbatar da cewar Kobbie Mainoo, ɗan wasan tsakiyar nan Manchester United din, a daidai wannan lokaci ɗan wasa ne da ya buƙaci ya bar Manchester United, amma a matsayin aro na kakan wasa guda, saboda baya son barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Damuwansa ya samu isasshen lokacin taka wasa ne wanda yana ganin zai tallafa ci gabansa. Kuma ni dai ina tunanin yana harin tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 ne duka, shi yasa ke ta wannan nazari na yana buƙatar lokutan murza leda, yake kuma nazarin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Na ce to ana ta bayanin Kobbie Mainoo, ba mu ji ana ta wani zance na maganar ga ɗan wasan tsaki guda ɗaya tak da manyan za ta ɗauka wannan kasuwa ba. Ko dai jan ƙafa da suke a yunƙurin su na cefano mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp wato Senne Lammens shine abin da yasa suke ƙoƙari na ganin sun mantar da mu da maganar ka ɗan wasan tsakiya. Alamar tambaya ce mai kyau. Dan tsakiyar fili da na ga maka, ko Mainoo ya zauna ko bai zauna ba, suna buƙatar inganci kuma suna buƙatar cefane a wannan ɓangaren. Amma dai an bayyana cewa har yanzu babu wata yarjejeniya da ta kullu tsakanin Man U da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp kuma wato Senne Lammens ɗin shi karan kansa ɗan wasan, inda aka bayyana cewa har yanzu dai Man U bata yunkura ba kuma ta makale akan matakin kuɗin da take ganin ya dace da wannan ɗan wasa, ba ta so ta biya kuɗi fiye da yadda ake tsammani kan lamarin wannan ɗan wasa. A cewar bayani dangane da wannan ɗan wasa, Galatasaray tana nan a cikin yarjejeniya, tana tattaunawa da Royal Antwerp, tana ganawa da ɓangaren jami'in ɗan wasa Senne Lammens mai tsare ragar ƙungiyar a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Amma Man U an ce ta fusata. Wannan ranar Lahadin ko in ce Asabar ɗin da aka shigo, United za ta yunkura, za ta yi ƙoƙari na ganin ta kammala ɗaukar wannan ɗan wasa, kuma a ranar Asabar ɗin ake sa ran cewar za ta tura, za ta ƙara inganta tayinta domin ganin cewar an wuce wajen kan lamarin mai tsare raga wato Senne Lammens na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp. Kan maganar cefanar da sabbin 'yan wasa daga cikin ƙungiyar, kan maganar cefanar da 'yan wasa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana a farko aka ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince da tayar Real Betis, ta yin da ta shine na ɗaukar ɗan wasan Antony akan yarjejeniyar dindindin kuɗi fam miliyan 21.6 tare da fam miliyan 2.6 kamar yadda bayanai suka tabbatar. An sanya yarjejeniyar cewar ɗan wasa wato Antony, duk kuɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Betis ta cifar da shi aka ci riba, to wannan riban za a kasafta ta kashi 50-50. Yawwa, a cewar yarjejeniyar da ta fito na farko kenan. Bayan nan sai ga bayanai da suka fito daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis ta ƙaryata wannan bayani gaba ɗaya. Ta ce babu wani zance na maganar ƙulla yarjejeniyar ɓangaren Antony ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na cewar ɗan wasan zai dangana ƙungiyar. Abin da suka ce kenan, sun ƙaryata wannan bayani karankata kaf. Sun ce labari ne na banza, babu wani gaskiya a cikinsa. Na ce to Antony da ya zama ƙarfen kafa kenan a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa dole ne Man U sai ta sallamar da Antony, ta sallame shi maganan kuɗaɗe da yake binta bashi idan ana so wannan yarjejeniya ta tafi cikin kwanciyar hankali kafin abin ya kammala, a cewar bayani a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ma Rasmus Højlund, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din, an bayyana cewa yarjejeniya ta kulli yanzu haka, Kuɗin wato aro fam miliyan 5.2, inda akwai yarjejeniyar ɗaukar sa da dindindin akan fam miliyan 38 idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Napoli ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Yawa zai zama da cewar kawai ana samun wannan tikiti, Rasmus Højlund ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan yarjejeniyar fam miliyan 38. Yanzu ya rage kaɗan wasan ne ɗauki wannan yarjejeniyar amfani da ita, ko kuma ya zama da cewar an jefa ta a kwandon shara idan har baya son dangana sansanin ƙungiyar, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Manyan ma yake saka da Allah, bayanan da yawa ne, dole sai an yi su a gurguje, in ba haka ba zan iya kai awa 2 ma na faifan bidiyon nan. Mu dangana sansanin Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca ƙarfe 8:30 ne agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Madrid za su yi yunƙuri na ganin sun ɗora daga inda suka tsaya. Maki 3 a cikin wasanni jeri guda uku kenan a farkon kakan wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yawwa, Madrid da gaya maka su aiki suke, suna ƙoƙarin gyara tawaga, suna ƙoƙarin kammala sauyin lissafi ƙarƙashin jagorancin sabon mai horaswa, amma haka suna nasara. Abin da dama aka san ƙungiyar take da manyan 'yan wasa kenan take. Abin da kuma Madrid take kenan a halin yanzu. Real Madrid lissafin su yana tafiya akan matakin da dace, kuma ni abin da ya burge da tawagar shine ko yanda suka dawo suke nuna ƙwarewa wajen tare baya. Har yanzu ba zira musu ƙwallo ba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Har yanzu babu ƙwallo a ragar su ko na minti guda a wannan gasa, tunda ka sani wasan su na farko sun samu nasara a filin wasa na Santiago Bernabeu, yayin da wasa na biyu suka samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo har gida da ci 3-0. Kuma mutum ɗaya ne yake kan ganiyarsa a cikin wannan tawaga, Mbappe, shine ke jan tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan sun zura ƙwallaye huɗu a wannan kakar a gasar La Liga, shi kaɗai ya ci uku. Maye kenan, shi kaɗai ya zura ƙwallaye ɗaya har guda uku a ragar jerin ƙungiyoyi. Wani ya tambaye ni da zafi ce wai me yasa nake son Mbappe da nake ce masa kai Mbappe maye ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Mbappe maye ne kuma Gwaska ne. In ka iya aiki nawa ne. Mbappe to ya nuna cewa za a ji da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ka san ana rina shi. Ana rina shi da kakan da ta gabata, ana ta bayani a kansa, ana dariya, yana ta zubar da bugun da kasi mai tsaron gida baya ƙoƙari. To kaga yanzu ya fara kamar gidan da yake ci da wuta a daidai wannan lokaci. Haka nake son dan ƙwallo alhajin Allah. Lamba 10 gashi ta karɓe shi. Rawa kawai ke taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa. Wannan karawa a cewar mai horaswa Xabi Alonso so suke su taka rawa a gaban magoya bayan ƙungiyar, kuma a tafi hutun wasannin ƙasashe kowa yana jin daɗi, ana annashuwa, ana murmushi. Shine abin da mai horaswa yake buƙata daga 'yan wasansa a wannan kara. Babu ɗan ƙwallon da zai iya baka wannan amadar yanzu ba ci Kylian Mbappe. Shi kaɗai zai iya baka wannan tabbacin da kwanciyar hankali na cewa za ka samu nasarori a wasa, saboda nagarta iyawa ne, iyawa ne tsallan zunzuruta. Kuma kar ka manta fa Mbappe ya fara tarihin sa Madrid da ba lamba 9 ba ne shi. Ba lamba shekara 2 3 da ya wuce ne aka mai da shi 9 nan, kuma kaga yanzu yanda yake bala'i. Mal zira ƙwallo a raga nahiyar Turai kowa ya sallama masa saboda shi Gwaska ne ƙwarai da gaske, an sani maganar taɓa zare a cikin jerin wasanni. Na Faransa mayar roba ba murhu gatan tukunya kake ji. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa rabon Mallorca da ta doke ta a filin wasa na Santiago Bernabeu ana maganar shekara ta 2009 ne a daidai wannan lokaci. Mallorca za su yi yunƙuri na ganin sun samu damammakin su, sun yi ƙoƙarin amfani da su a takara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma fa na gaya maka Madrid yanzu tara bayan su shine abin da zai sa ka ji tsoron su. Bayan nan kuma suna da Mbappe. Dama a matsalar da aka samu kakan da ta gabata shine bayan ta ki kulluwa. Yanzu kuma bayan da alama ta kullu tunda an yi cefane, Trent ya shigo, Dean Huijsen, na ga mai horaswa Xabi Alonso yadda ya zauna ya kashe lokaci yana ta jawabi yana yaba dan wasa Dean Huijsen zuwan sa ƙungiyar, irin nagartar dika da ci gaba dika a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kaga Alvaro Carreras ma cikin yan wasa na bayan su yanzu a daidai wannan lokaci sun cefano sabbi guda uku. A kaga ko dole a buƙaci inganci, kuma dole a jira a ga inganci. Kuma mai tsaron raga Thibaut Courtois ba ana ta kai masa hare-hare ba ne kamar yadda aka saba. Babu wasu hare-hare saboda Madrid kullun ƙwallon yana hannunsu. In an buga wasa minti 90 sun riƙe ƙwallo na kusan minti 70, to me za ka yi da ƙwallo ma in ka samu ƙwallon minti 30? Ba abin da za ka yi da shi. Saboda sun riga sun kona ka kafin ka ɗauki ƙwallon ma lissafin ka shine yadda za a yi kawai ka samu ka tafi da wannan ƙwallon ka zarta raga. Kuma in dai hanzari ya shiga cikin zukatar abokan kara, kun gama da su, za su yi ta tafka kurakurai ne kawai cikin kwanciyar hankali, magana ya riga da ya ƙare. Dangane da wasannin rukuni, Xabi Alonso a gasar cin kofin zakaru ya bayyana cewa rukuni ne mai ɗumi, amma fa tabbas rukuni ne wanda yake ba su ƙwarin gwiwa na cewa za su iya yin wani abu a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ya bayyana cewa tafiya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almaty wato Kairat tafiya ne wanda ya kasance na musamman a cikin wannan jidoli, kuma ya bayyana cewa za su duba su ga yadda za su bi domin ganin cewa sun tafiyar da abubuwa ta hanyar da ya dace, sun kuma samu nasarori a wannan gasa na cin kofin zakaru tare da kaiwa matakan da suka dace, domin yaƙin su na lashe wannan kofi yana nan kamar da saba a kowane shekara.
Alonso ya bayyana matuƙar jin daɗinsa da rawar da Vinicius Junior taka kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Oviedo. Ya bayyana cewar tabbas ɗan wasan ya nuna cewar tabbas ɗan ƙwallo ne shi mai nagarta, kuma ya tabbatar da abin da zai iya a cikin filin wasa, inda ya bayyana cewar duk da yanzu a farin farko ne, amma kuma yana da tabbacin cewar Vinicius Junior zai kasance ɗan ƙwallo mai mahimmanci wa Real Madrid a wannan kakar. Alonso ya bayyana imanin cewar ɓangaren hannun hagu ta gaba, ɓangaren Vinicius Junior kenan, yana ganin cewar shine ɓangaren da ya dace da Rodrigo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kakan wasan. Muna iya cewa ya ba mu tabbaci kenan kai tsaye, Rodrigo ba zai taɓa, Rodrigo ba zai tafi. Dan ya bayyana cewa ma sun riga sun kulle komai da komai a tawagar ƙungiyar yanzu. Maganar cefanar da 'yan wasa da kuma maganar aji, ya ce sun riga sun kulle kasuwa ta musanyen 'yan wasa, suka yana ganin ba wani abu da zai ba, duk da ya ce zai kalmasa yatsunsa ya jira ga abin da zai je zo, amma ya riga ya ƙara jaddada cewar ƙwarai da gaske Real Madrid din yana ganin fa gaskiya kasuwa ta riga da ta kammala, tunda shi da kansa ya tabbatar da cewa ɗan wasa wato Dani Ceballos zama zai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba zai tafi ba. Yake shi dai a tattaunawa da suka yi kawai ɗan wasan ya gaya masa ga abin da zai yi, ya ce ba hukuncinsa ba ne, ba shawararsa bace, babu wani abu da shi dai ya kasance ɗan kallo ne ma a cikin lamarin gabaki ɗaya. Hukuncin da ɗan wasa Dani Ceballos yanke shine hukuncin da aka yanke domin ganin cewa ɗan wasan ya ci gaba da murzale da wannan ƙungiya. Yace shi dai abin da ya sani kawai shine a duk lokacin da yake buƙatar zai kira shi filin wasa zai taka masa wasa. Shikenan magana ya riga da ya ƙare. Alonso ya bayyana cewa tabbas ana sa ran nan ba da jima ba zai ci gaba da kiran ɗan wasa wato Thiago Pitarch na ƙungiyar ta Real Madrid, inda ya jinjina ɗan wasan kuma ya bayyana cewa a 'yan takaitattun lokaci da suka shafe tare da ɗan wasan ya gamsu da abin da ya gani, kuma yaron ya burge shi a cewar mai horaswa. Tunda ya burge kan mu zuwa da za mu ce bai burge mu ba. Ya ce yana tallafa ƙungiyar ta Real Madrid yanzu haka da take fama da rashin Jude Bellingham da kuma Eduardo Camavinga a cewar waɗannan bayanai. Alonso ya bayyana cewa yana dakon dawowar Camavinga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ya tabbatar da cewa Camavinga zai samu damarsa a cikin wannan tawaga domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanninsu da suke tafi a wannan kakar wasan da aka shiga a cewar wannan mai horaswa. Ku doke bai kawai wani maganin Bellingham, menene sunansa, Diego Pitarch, Eduardo Camavinga, Dani Ceballos duk ba shi ba ne. Ku taka rawa kara da kun kasan wannan kakan fa gasar La Liga ba na so zuba da cewa an samu tazara da yawa, wannan maki 6 ma yawa. Kungiya ta samu nasara da maki 1 tak, kaga an taka tare kenan tun daga mintin farko har mintin ƙarshe. Barcelona ma su samu nasara, Madrid ma su nasara, duk yaran nan ku ta doke su. So nake zama da cewa irin wasan hamayya na El Clasico shine zai bambance ƙungiyar da za ta samu nasarar lashe wannan gasa a ƙarshen kakan wasa. Insha Allah haka za a yi, kaga za a ji daɗi kenan. Za a yi ta bayanai malam, za a yi ta tashi faɗi tare da yin kare jini biri jini, a taka nan a taka can, wannan ya murza nan wannan ya murza can. Abinda muke buƙata kenan. Makale a birnin Barcelona tunda muna ƙasar Spaniya. Kaga yanzu an samu an yi rijista wa ɗan wasa wato Gerard Martin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, an yi mara rijista yanzu. Ya tabbata cewa zai murza leda a karawa da Rayo Vallecano ƙarshen wannan makon. An yi masa rijista da riga mai lamba 18 a shalkutar wato hukumar gasar La Liga, wanda sun wallafa a shafinsu kamar yadda bayanai suka tabbatar daga wannan shafi na cewar Gerard Martin ɗan wasa ne wanda Barcelona ta saka shi a cikin jadawalin lissafinta, zai kasance yana ci gaba da albashi ƙarƙashin jagorancin gasar cin kofin La Liga da dukkan lissafe-lissafe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To, ana wannan lissafin su ma ɓangaren sauran 'yan wasan kowa yana nasa lissafin a daidai wannan lokaci. Marc Casado ɗan wasa ne wanda an bayyana cewa yana da masaniya 100% na wato wahala da zai sha na samun mintunan murza leda idan har yanke hukuncin ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Alhaji Aliyu Salamu ta Allah ya saka na kallon faifan bidiyon nan. Allah ya saka na kallo, shine kawai abin da zan ce. Yawa dan na musamman yadda ya dunkulo bayanan sa ya kawo min har gida. Yawa har gida ya ka bayanan, ya zo ya ta jawabin sa gasar cin kofin zakaru mene mene ma mutuwa dawo da na bashi ansoshin da yake so wai zai ce wani ya maka na kyamun laili ka inna lillahi. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci ɗan wasa wato Marc Casado ya ce shi babban damuwarsa a daidai wannan lokaci shine ya san zai fuskanci ƙalubale na mintunan taka wasa a cikin sansanin wannan ƙungiyar, amma kuma shi damuwarsa ita ce in dai har zai samu ɗan takaitaccen lokacin wasa, shi bai ɗiba da zafi ba, takaitaccen lokacin wasa bayanan suka ce to shi ba abin da ya dame shi, zai zauna a sansanin Barcelona. Yawa ba maganan buga hankali, ba maganan wani tashin tashina, zai karɓi ɗan takaitaccen abin da aka bashi ya ci gaba da tallafa wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ba maganan yana buƙatar ka a'a, shi ɗan takaitaccen da zai samu ma bayanai sun tabbatar da cewa ya ishe shi, babu zari, babu hanzari, babu kuma ɗiban abin da ya fi ƙarfinsa. To kaji Waɗannan su sauƙi suke buƙata, ko ma me zai je zo na hannunsu shine damuwarsu a daidai wannan lokaci. Shi kuma Fermin Lopez yanzu shine makomar take ƙasa take dabo a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yawa, makomar tana ƙasa tana dabo kamar yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bana ta so Buhari Lawan a gaba ya wuri. Haka nan yau haka nan bayanai suke fitowa kan Fermin Lopez a cikin sansanin wannan ƙungiya, saboda bayanan sun tabbatar da cewa Fermin Lopez ya tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya bayyana mata sha'awarsa karar a fili na cewa yana son tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma ana ganin wannan kai tsaye ya nuna cewa sha'awarsa ce ta fito karar a fili na cewa yana son dangana wannan ƙungiya a cikin waɗannan rahotanni. Amma daga baya waɗannan rahotanni an ce tabbas ba bayanai ba ne na gaskiya. An ce ma ana sa ran nan ba da jima ba ana iya samun ba'asi daga bakin ɗan wasan ya fidda bayanai a hukumance kuma ya tabbatar da cewa zai ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci gaba da ajiye shi, kuma dama abin da take buƙata kenan. Kuma Chelsea yanzu rasa ɗan wasa Xavi Simons da ta shine abin da yasa ake ganin kamar za ta tura domin ta mallaki ɗan wasa Fermin Lopez. Amma kaji sun ɗauki Facundo Buonanotte ai. Facundo Buonanotte na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. To shine bayani. Yanzu dai ba wani zance na maganar adabo da ɗan wasa Fermin Lopez zai yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ana sa ran cewa zai ci gaba da murza leda ne wannan ƙungiya kamar da Nura Wala yake murza leda wa ƙungiyar sa ciki gida. Yawa, dan ni na ji mamaki da na ga Nura Wala ma yana ƙwallon ga maka. Wallahi tallahi abin ya bani mamaki, amma dai ya dai fi su Alhaji Aliyu Salim Mota da su bana kullum suna zanne. Ku je ku ƙwallo ku zai ku ce ba za ku ƙwallo ba, ku zauna kuma yara in suka ƙwallo suka ba ku shi ku ta masifa. Ku je ku buga ƙwallon ku je yanda ake ji mana haka. A to shi ne, ku je ku buga, ku je ku buga ku ji yanda ake ji. Dan wasa Gavi yanzu yanda ya samu raunin nan, da ɗaya daga cikin ku ne ya samu rauni da sai mu tambaye shi ya yake ji. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan ya samu rauni kuma da yiwuwar zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen wannan makon. Ana ganin wannan gwiwar nasa da ya samu mummunan raunin da ya ajiye shi a ɗakin jinyar nan, ita ce wannan gwiwar da ya sake samun wannan raunin a kai. Na ce a gaskiya Gavi abin tausayi ne yanzu to. A'a, Gavi abin tausayi ne. Kai ka san wahalar rauni akan rauni kuwa kan bala'in nan. Sai za ni ce maka ƴan ƙwallo da suna shan wuya fa. Wallahi ƙwallo yana da mugun wahala, shi yasa ake biyan su waɗannan kuɗaɗen haukan da ake biyan su. Saboda in ka jingine baka da kuɗin fansho, babu gratuity, babu uban da zai biya ka. Shi yasa kana ƙwallon yawan kuɗin da kake samu, wayanka da lissafin ka taimake ka ka samu ka saka kuɗin a wajen da zaka dinga cin riba. Kamar yadda su Amin Musa sun yi kuɗin su a kasuwa suka saka shi. Hakan da Amin Musa hamshakin ɗan kasuwa ne, hamshakin mai kuɗi. Yana da su gidajen mai, yana da wajaje da dama da kike samun kuɗaɗen shiga. Duk ba abin da bai da shi. Kasuwar kenan haka take. Ana kamar return. To ka aka lissafin yake inda ka samu dama ɗan taƙaitacciya ka gina kanka. Yau bai zama da cewa dai ko aka kore ka ƙungiyar ka zaka iya kallon sa da ido ɗaya ka ce to shikenan. A sallame ka a biya ka kuɗin contracting ka ƙara gaba. Haka kamar Rabi Ibrahim namu, Rabi Ibrahim na Najeriya bai ma kai shekara 30 yana ball ba. Ya samu ɗan kuɗaɗen sa kawai jingina ya koma ɗan kasuwa. Yanzu duk in ka gan shi asirin sa a rufe. Hankali duk shekara yana Saudi Arabia yana umra ko hajji, ba shi da matsala. To haka lissafin yake, gina kanka, an gina kanka ce ka bar ƙwallon ma. Ba wanda ya sayi tare kace baka bisa. Lissafin kenan. To lissafin a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Barcelona shine Gavi za a yi dakon bayanai kan rauninsa, ana iya samun tabbaci ganawar mai horaswa Hansi Flick da manema labarai a ranar Asabar nan. Luis Enrique wanda ya kasance tsohon mai horaswa ne shi a Barcelona, ya kasance tsohon ɗan wasa ne shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya bayyana cewa a kodayaushe komawa sansanin Barcelona tabbas komawa ce wanda za ta kasance na musamman a cewar mai horaswa. Ya bayyana cewa abin a cikin zuciyarsa yana yi masa ciwo ƙwarai da gaske. Abin da ya faɗa kenan, tunkarar tsohuwar ƙungiyarsa wacce ita ce ta taimake shi a rayuwarsa gabaki ɗaya ya zama abin da ya zama yanzu a cewar wannan mai horaswa. Yace baya jin daɗi in aka sa irin waɗannan wasanni, ya ce abin bai masa daɗi ba ko na minti guda. Yana samun abin da yake ji a cikin zuciyarsa, yana da wani sarƙaƙiya, lissafin gabaki ɗaya baya masa yadda yake so, saboda baya so ya koma tunkari tsohuwar ƙungiyarsa har ma ya samu nasara akan ta, ita ce babban damuwarsa a cikin wannan lokaci. Eh, in ji mai horaswa Luis Enrique. Ka san wannan karan fa tun shekarar da ta wuce muke so a buga wasa PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An buga wasan ƙarshe na gasar zakaru ma mutane suna ta ai inda Barcelona ne suka je ma sai PSG sun ci su kaza kaza ka. To yanzu gashi dai dama ta samu kowa. Yawa, wasan farko ne na rukuni a gasar zakaru. Yawa, yanda aka fitar da jadawalin ranar Asabar ne za a sake jadawalin, ashe Asabar ne za a sake ainihin cikakken jadawalin. Kuma an ce dama za a ɗaga wa Barcelona kafa ta murza wasan ta na farko a wajen gida. To bari mu jira mu gani. Eh, bari mu yi dako mu ga yadda abin zai kasance, amma dai Enrique akwai aiki a gabansa. Shi da kansa ya jinjina wa Barcelona.
Rawar da take taka a gasar cin kofin La Liga, irin salon wasa da suke amfani da shi da dabarun wasan mai horaswa Hansi Flick. Ya ce lissafi ne mai kyau Flick yake a cikin sansanin wannan ƙungiya na wato Barcelona a cewar wannan mai horaswa. Alhajin Allah, mu dirfafa sansanin Arsenal, mu dubi City, mu kuma karkare ta a Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar, alhajin Allah, bayanai sun tabbatar da cewar Arsenal ta kulle yarjejeniyar mallakan ɗan wasa Piero Hincapié daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen akan kuɗi euro miliyan 52, wanda jimilla ce ta yarjejeniya na aro da Arsenal za ta ɗauki wannan ɗan wasa. Za ta karɓi shi aro na kakan wasa guda, kuma ta saka damar ɗaukansa akan yarjejeniyar dindindin a shekara mai zuwa. A cikin yarjejeniyar an sanya kashi 10 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen take da shi na maganan kuɗin da za a sayar da shi a shekaru masu zuwa. In Arsenal ta sayar da shi, to tabbas kashi 10 na wannan kuɗin zai koma asusun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Kuma tun da dama bayanan da muke dako a daidai wannan gaba su ne, idan har Jakub Kiwior ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, to dole Arsenal za ta yi kura domin ganin cewa ta maye gurbin wannan ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewar a ƙarshen wannan mako Piero Hincapié zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, zai yi gwaje-gwajen lafiya, kuma ana tunanin a ƙarshen wannan makon yana iya kasancewa ƙwarai da gaske a wato sansanin Arsenal ɗin ya kammala dukkan wasu bayanai, gwaje-gwajen lafiya, ran tubano kan kontragi, ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar. Piero Hincapié ma ya bi sahun su Noni Madueke, Ebere Eze, menene sunansa mai ɗan ragan nan, Kepa Arrizabalaga, Christian Mosquera, Christian Norgaard, Victor Gyökeres, ga kuma yanzu Piero Hincapié. Ana maganin mutum bakwai kenan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta saya a wannan kasuwa. To ina uzurin yake? Yanzu ka gaya min ina uzurin yake. Wallahi ba uzuri. Arteta dole dolen sa dai ya dage, aƙalla a bai ci komai ba wannan kakan, a bai ci komai ba gasar ajin Premier. Bai ci komai ba kenan gasar Premier, saboda yanzu an riga an haƙa raminsa. Yana kwaf sabon ne shi za a yi. Ba maganan wai a yi tonon gwal yake, a'a, wannan ramin da ake haƙa tun da yake a ci gaba da tono, wallahi na binne shi. Abubuwa suna tafiya ba wallahi kawai sai dai a ce ko da ɗan wasa kawai fito. Suna fitowa za ki ku zuba mar ƙasa. Shikenan ai ya mutu, ya karkansa shi kan. Shi kaɗai yake da damar da zai iya kashe kansa, shi kaɗai yake da damar da kuma zai iya raya kansa a harkar ƙwallon ƙafa. Yawwa, shine kawai abin da zan ga maka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin mai horas da ita Mikel Arteta ya tabbatar da cewa bayan tiyatar da aka yi ɗan wasa Kai Havertz, ana sa ran cewa zai yi jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na makonni ne. A cewar mai horaswan, jinyar makonni zai, saboda sun zauna sun dubi raunin nasa kuma sun yi nazarin cewar abu mafi a'ala abin da ya dace da wannan raunin shine a yi mata tiyata, kuma kisa suka sahale aka yi tiyata wannan ɗan wasa, kuma ya tabbata cewar zai shafe makonni a cewar mai horaswa. Bayan bayanan Arteta, rahotanni daga cikin sansanin Arsenal ɗin sun tabbatar da cewa ɗan wasa Kai Havertz jinya zai yi na makonni 8 zuwa 12 a cikin rahotanni. Yace to a ce wata 2 mana zuwa wata 3 in haka ne. Inda in kai 8 ai ka wata 2, in kai 12 ka wata 3, to a ce wata 2 mana zuwa wata 3 shikenan, ba a ce makonni makonni ka ƙaryar ku da yawa da Allah. To a cikin makonnin Allah ya taimaka akwai wasannin zagayen da ake cewa gasannin wasannin cikin gida. To ba gasannin cikin wasannin ƙasashe kai. Wasannin ƙasashe suna nan. To kaga za a samu sauƙi yanzu in ya shafe watan Satumban nan, ya watan Oktoba zuwa watan Disamba yana iya dawowa. A to tun da dama ɗan wasan ka sani ko rauninsa da ya gabata da aka gama bayani sai kakan wasa mai zuwa, ai kafin kakan sa kammala ya dawo. To in dai dage ya sa jiki ya ci gaba da ƙoƙari a ɗakin ɗaga nauyi, zai murmure akan lokacin da ba a yi tsammani ba, ya da ci gaba da barzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dangane da raunin Martin Odegaard, Arteta ya bayyana cewar dai raunin ba wani mummunan rauni ba ne gaskiya. Yace amma har yanzu dan wasan bai atisaye ba a yammacin Juma'a kenan. Yace bai atisaye ba, kuma idan ma zai atisaye tabbas sai a ranar Asabar a cewar mai horaswa. Yace su dai suna iya ƙoƙarin su na ganin cewar sun tabbatar da dan wasa wato Martin Odegaard ya kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a cewar mai horaswa. Arteta ya tabbatar da cewar za su jajirce kuma za su je za su ga yadda abubuwa za su kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya a wato ranar Asabar domin su tabbatar da cewar dan wasa Martin Odegaard zai iya ko ba zai iya ba. Dangane da Bukayo Saka, ya ce Bukayo Saka fa gaskiya raunin nasa to ana dai samun ci gaba kan, amma zai jinya na makonni. Yace raunin shi ma ba mummuna ba ne, babu wani magana na maganar tiyata da za a yi masa ko wani abu makamancin haka. Yace amma Ba shi da tabbaci na cewar ɗan wasan zai dawo bayan hutun wasannin ƙasashe kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arteta dai ya jaddada cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta ci gaba da aiki tukuru domin tantance raunin Bukayo Saka da shi da Martin Odegaard din, dan a sani cewar yaushe ne 'yan wasan duka za su dawo domin su ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suna tallafa ƙungiyar a gasar cin kofin Premier da gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Alhajin Allah, rashin Saka kowa kuke da shi wallahi tallahi ba ƙaramin rashi ba ne. Mun ji kuna da waye, kuna da hayaniya, kuna da kaza ma duwake waye, duk ku gama hayaniyar ku. Abinda zan ga muku shine in har babu Saka, bambancin nagartansa ya nuna. Yawa shine kai abin da zan ga ma. Alhajin Allah, mu nausa sansanin Liverpool kafin mu karkare ta City. Na ga Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya ba da kambun mataimakin kaftin wa Andy Robertson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Da cewa to ai Robertson yana cikin waɗanda suka daɗe a cikin sansanin ƙungiyar. Ba abin mamaki ba ne. Duk kofunan da Jurgen Klopp ya ci tare da shi aka ci. Duk waɗannan kofunan. Yawa duk wahalan da aka sha tare da su aka sha, kuma gashi yanzu ana iya cewar lissafin ta kammala, kuma yanzu ana iya cewar tabbas ya cancanci wannan kambu da aka bashi. Duk da an ci wani wanda ana tunanin mai gurbin sa zai a Milos Kerkez, amma dai magana ta domin Allah shine Robertson yana ɗaya daga cikin gogaggun 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ya gana da manema labarai a shirin su na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Lahadi mai zuwa. Arne Slot ya bayyana cewa shi fa abin da ba zai bashi mamaki ba guda ɗaya shine ba za a samu ƙungiyar da za ta karya tarihin maganar samun maki a wannan gasa ba saboda wato ƙarfin wannan gasa a wannan shekarar. Haka mai horaswan ya faɗa. Yau haka mai horaswan ya faɗa. Muna goyi bayan sa dan mu mun sani ba za ka iya lashe gasar ajin Premier da maki 100 da ba, ƙarya kake. A to ƙarya kake, amma da irin kuɗin da suke ta kashe wannan ya kamata a ce suna tsammanin za su yi cin kofin da irin wannan makin. Kada ya zama da cewa ya fito yana ƙoƙarin ba da uzuri ne a madadin shi karan kansa da kuma Mikel Arteta, ba za mu yadda ba. A'a, ba za mu yadda ba. Ka san ɗaya daga cikin matsalolin Liverpool a daidai wannan lokaci shine maganar mamaye wasanni, maganar riƙe wasanni. Dan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ya kamata a ce sun riƙe wannan kara sakamakon cewa Newcastle mutum 10 take da shi. Da aka tambaye shi to yanzu menene mafita dangane da lamarin, ya ce kawai mafita guda ɗaya ita ce kada ya zama da cewa sun dangana filin wasa na St James Park sun buga wasa. Nace shikenan. Wato shikenan. Gaban yanzu kafin ku ƙara buga wasa a St James sai dai in a gasar cin kofin Carabao ko FA. Amma a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila kan kun yi ban kwana da wannan gabaki ɗayan wuce sai kuma shekara mai zuwa. A to sai shekara yanzu dai ga ku ga Arsenal. Filin wasa na Anfield ne gaban magoya bayan ku za mu ga shin za ku iya ko ba za ku iya ba. Tun daga shi mai horaswan ya ba da tabbacin cewar Alexis McAllister ya da sansanin atisayen ƙungiyar, kuma ya tabbatar da cewa ɗan wasa Conor Bradley ya yi cikakkiyar atisaye tare da tawagar ɗan wasan ƙungiyar a wannan makon da aka kammala gabaki ɗaya, duka dai a shirye-shiryen tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Muna iya cewar ya samu lamba biyu kenan. Dominic Szoboszlai ba sai ya buga hankalin buga wannan gurbin ba. Kaga idan McAllister dawo, Ryan Gravenberch yanzu yana nan, ga kuma Dominic Szoboszlai a tsakiyar fili, tsakiyar filin ta kammala, amma kuma ina zaka cusa Florian Wirtz? Shine inda lissafin yake kenan. Ina zaka cusa shi? Tunda ka sani can ɓangaren Cody Gakpo na nan, Hugo Ekitike gurbin lamba 9, ga Muhammadu a gurbin lamba wato 7 kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya za ka yi da Florian Wirtz? Rashin daidaito ba matsala ne, ba kuma ƙaramin matsala ba ko shakka babu. Sai ka yi da gaske, sai kuma ka sa jiki, ka yi nazari akan ababe ta hanyar da ya dace, musamman ma idan sunan ka Arne Slot ne a daidai wannan gabar. Mu dai ba damuwar mu ka maka maslaha ba ne, damuwar mu ga maka matsalar ka rabu da kai. Yawwa, ka kanka maslaha tunda aikin ka ne ba namu ba. Asali ma mu dare muke yi muna binciken mu, kai kuma da rana kake kallon yan ƙwallon ka. A to shine dai, shine bayanin. Yanzu dai bari mu jira mu gani. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan gabar, kamar yadda bayanai suka tabbatar, tabbas ƙungiya ce wacce an samu tabbaci ne cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta ce bano ɗan wasa JD Convert ɗan asalin ƙasar Faransa, ɗan wasan baya ne. Amma kuma kai tsaye bayanai sun tabbatar da cewar ina bai zo don ya maye gurbin Magehi ba. A'a, kai Magehi babu inda za shi. A cewar bayanai da suke ƙara fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Newcastle to Crystal Palace da Liverpool kenan. Bar musu kayan su, kasuwar ai yanzu ta so ƙarshe, kowa ya huta. Newcastle United bayanai sun tabbatar da cewa ta buɗe ƙofa na maƙudan kuɗaɗe na tarihi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin ake sa ran cewa za ta yi domin mallakar wannan ɗan wasa. Da aka tambayi Arne Slot aka ce masa ya labarin Alexander Isak ne kam, ya ce masa kai Alexander Isak yanzu ne shi ba zai ce komai akai ba, amma ya sani Newcastle ta ce funo sabon lamba 9, kuma abu ne mai kyau ga mai horaswa Eddie Howe na ƙungiyar, inda ya ba ɗan wasan sa na lamba 9 wato Ali yanzu sabon Hugo Ekitike ya bayyana cewa tabbas yana taka rawa.
Eh, abin da ya faɗa kenan ce, amma a kodayaushe Liverpool za ta ci gaba da zuba ido a kasuwa daga 'yan wasa masu nagarta da za su iya tallafa mata, kuma daga nan za ta ci su a cikin mai horaswa. Yace musamman idan suka samu wanda kuɗin su ya dace da shi, suka samu wanda suke da wato damar da za su ɗauke shi kuma ya zo tallafa ƙungiyar. Isak da yanzu an bayyana cewar ƙofar a buɗe take, ta yin fam miliyan 130 shine abin da ake buƙata faka-faka. Yawwa, ana buƙatar wannan kuɗin in dai har aka biya. Magana riga da ya ƙare. Gashi mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Liverpool Eddie Howe ya tabbatar da cewar Alexander Isak ɗan wasa ne wanda shi karan kansa mai horaswa ba zai iya ba da tabbaci dangane da makomarsa ba, amma abu ɗaya da sani shine shi dai ba shi ba ne Isak, kuma ba maganar makomarsa ake ba, don haka bakinsa aleko ba zai ci komai ba. Magana ya riga da ya har ya daidai wannan lokaci. To ai ta yin fan miliyan 130 din mana kai bayani ba da yawa, don haka kowa an taƙaita masa ne kawai. Bari mu karkare ta a sansanin Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ta tunkari City, ta ce mata wai menene abin da ake buƙata domin mallakar ɗan wasa Manuel Akanji. AC Milan ma tana nan ana yarjejeniya da ita, kuma tana shirya ta yin fam miliyan 15 tare da yarjejeniyar wato kuɗaɗen albashi da take ƙoƙarin yi da ɗan wasa Manuel Akanji akan makomarsa. Akanji dai an ce har yanzu yana ta nazari, yana ta nazari. Nake karɓa a rufe kasuwan yana nazari. Yawwa, kar a rufe kasuwa sai akwai wanda da gangan suke nazari, sai a rufe kasuwar suna nazari shikenan. Dama ba san tafiya suke ba. Za su faɗa bari kawai sai dai su bata muku lokaci. Haka wasu ƴan ƙwallon suke. To bayanan dai sun tabbatar da cewa an yi imanin ɗan wasa Manuel Akanji gasar cin kofin zakaru yake buƙata domin sauya sheka daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Tottenham take da gasar zakaru. Crystal Palace ba ta da shi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan ba ta da shi. Yawwa, duk ɗaya. Yanzu dai bayanan sun tabbatar da cewa Savinho shi ma ɗan wasa ne wanda fa tabbas ana sa ran cewa zai da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City daga rauni daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe ya ci gaba da murzali da wannan ƙungiya. Tattaunawa ta ci gaba da gudana tsakanin City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG kan maganar mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma. Amma kuma rikicin inda yake a halin yanzu shine Donnarumma dai mai tsaron raga ne wanda mun sani, sai dai idan har Ederson ya bar City kafin City ta ɗauki ɗan wasa mai tsaron ragan ƙungiyar ta PSG Donnarumma. Amma kuwa yarjejeniya. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ɗan wasansa na baya Aish Nuri ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, inda Pep ɗin ya tabbatar da cewa shi ya ji a jikinsa. Yace ya ji a jikinsa City za ta taka rawa a kakan wasan da aka shiga. Yace za su samu kakan wasa mai kyau. A cewar mai horo sun fi kenan. Kai yanzu ka ga alamar kaka mai kyau. In ka gani to shi kenan, ba gani ma dai shi kenan. Yawwa, a shiru. Rana me ake cewa wai da rana ta yi menene sai dai uwar ƴa ta ji kunya ko? Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ƴa ta ji kunya. To in Pep ne ma uwar ƴan dai za mu gani. Pep ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske shi dai bai tattauna da Rodri ba. Kawai dai ya ga sunansa ne a cikin jadawalin tawagar 'yan wasan ƙasar Faransa, ko in ce tawagar 'yan wasan ƙasar Spaniya da za su murza wasanni na wato gasan wasannin ƙasashe da za a fafata a wannan hutun da ake shirin tafiya. A cewar mai horas yake shi bai magana da shi ba, kuma ya san hukuncinsa ne shi da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙasarsa, duk abin da suka yi wannan damuwarsu ne, shi ba ruwansa. Abin da Pep ce kenan, kuma ya sani cewa Rodri ya samu hutu, ya samu murmurewa, kuma zai iya murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Yace ai shi kenan. Magana ya riga da ya ƙare. A daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.